Ce an tura musu kuɗi ba. To menene a ciki dan an tura wa malami kuɗi? Idan ba a tura wa malami kuɗi ba, ubanka kake so a turawa? In banda tsabar rashin tunani da rashin lissafi irin na mutane, mutum kaga yana da ilimi amma gaba ɗaya baya aiki da ilimi. Menene a ciki dan an tura wa malamai kuɗi? Idan ba a tura wa malamai kuɗi ba, karuwai kake so a turawa? Eh, nan amfanin da malami yake mana, wa'innan 'yan iskan karuwai kake so a sayo GLK ko a sayo ko a ba su kuɗin? Eh, ai gwara a bawa malami, ko ba komai yana ƙarar da addinin musulunci, sannan kuma yana amfani da wannan kuɗin ko da wajen da'awa ne, kai ko da kansa ya riƙe bai bawa kowa ba. Ni wallahi da a ce a bawa karuwa ko a bawa wani ɗan iskan kuɗin, wallahi gwara a ce duk malaman nan su ake tattarawa ana bawa giran ɗin Najeriya gaba ɗaya, don ya fi amfani. Ni ban ga wani amfanin dan an ba wa malami kuɗi ka fito social media kana bayani wai malaman nan ana ba su kuɗi. To dan an ba su sai me? Ni fa ina goyon bayan malamai. Ni wallahi wallahi tallahi idan 'yan siyasan nan ranka ta kaf kuɗin Najeriya suke ɗauka suke raba wa malamai, ni ban ga wani abin laifi ba, saboda idan aka ba wa malami, ko da a ce bai ba wa kowa ba, zai samu hope ɗin da zai gaya wa mutane gaskiya, ya gaya wa mutane Allah. Idan a misali ya ƙi karɓa, hakan zai hana Tinubu ya abin da yake so ne? Idan ya ƙi karɓa, hakan zai hana gwamnan Kano ya abin da ransa yake so? Idan ya ƙi karɓa, hakan zai hana 'yan iska su daina iskanci ne? Idan ya ƙi karɓa, hakan zai hana idan aka ga damar za a yi wani abin a fasa? Ni a ganin na ban ga wani abin laifi idan an ba malamai kuɗi ba. Duk malamin da aka ba shi kuɗi, wallahi tallahi ya karɓa. Ha ba mutane saboda shirme, komai komai abin trending ne, komai abin yin magana ne. Ni ina goyon bayan malamai, idan an ba wa kuɗi ku karɓa, in ba ku ga dama ba kar ku raba. Ko kanku kuka amfanar ya fi a ba wa wata tsinanniyar katuwar karuwar kuɗin.
Na ji ana a kai ɗan Bello kotu, za a kai ɗan Bello kotu akan ya taɓa Balalau. Jama'a, shawara na zo in baku. Kar ku yadda a ce za ku takurawa ɗan Bello, don wallahi idan aka shiga next level abin da za a ji, wallahi tallahi kunne ba zai ɗauka ba, hankali ba zai ɗauka ba, za ku ɗauka kamar shirin fim ake yi. Mutane za su sha mamaki. Jama'a, kun taɓa tambayan kanku cewa me yasa Izala ta rabu? Izala 1 Jingir, Izala 2 Balalau. Kun taɓa tambayan kanku? Ku je ku bincika ku tambaya akan me yasa aka rabu a wannan shekara. Kuma kuna tunanin ɗan Bello kawai ya samu information ɗin ne daga sama, ko kuma kawai ya yi bincike na intanet ya gano wannan abubuwan? Jama'a, an gaji da mulkin Balalau ne. A cikin wanda suke tare da shi su ne suka ba da wannan information ɗin. Kuma idan aka shiga next level za su sha. Ai ya ɗan saki wannan ɗan saka yayi, ai ya san za a zo da hakan. Ai ƙwararren ɗan jarida ne, ƙwararren ɗan jarida ne, ya san me yake yi, ya san za a zo ga hakan, ya san za a zo ga hakan. To wallahi ni dai shawara da nake ba su, kar su bari a shiga next level. Saboda me? Wanda zai ba da information ɗin aminin Balalau ne, da shi ike ci, da shi ike sa, ko in ce da shi suke sha. Saboda me? Mutum ɗaya ba zai iya yaƙin shi ba. Dole planning suka yi, suna nan so suke su ture shi akan wannan kujerar. Idan bai sani ba, gare ya sani yanzu. Ni dai shawara nake bayarwa a matsayina na musulmi dan wansu. Yawwa, gara kawai yadda ya faɗa su yi shiru, magana ta mutu a haka. Duk inda ta yi sati sati biyu magana za ta mutu, hayya hayya a social media ya wuce. Amma idan suka ce za su takura, to ba abin da ya dame mu, mu dai iya.
To fa, da alama bidiyon da ɗan Bello ya saki yana ƙoƙarin dawo da sabuwar rigimar Izalar Kaduna da Izalar Jos. Domin kuwa shugaban Izalar Jos ɗin ya fito yana mai da martani kan abin da aka faɗi dangane da shugaban Izalar Kaduna. Ga bidiyon ka saurara kamar haka.
Makaho idan ga bai ga ɓarawo Yahudu ba. Makaho idan ga bai ga ɓarawo Bature ba. Makaho idan ga bai ga ɓarawon da ya kasara Najeriya Inyamurin Buhari ba, sai Balalau. Ba ne ma ɗauka a haɗi ba ne? Ko za a haɗa satin tura da ta Balalau ɗin ne kamar yadda yake faɗa? To shi Balalau ɗin ne a gona ba ɓarawo ba ne. So da haka ni wa'azi nake musu, duk inda na zo ne musu faɗa sai na ce Allah ke ko bayi. Kada za ka cuce su.
Shiga cikin su kuna ɓarna. Baturiya da bature nawa aka turo Afirka suka yi ta cutar mutane? Duk idan ka bai ga ɗaya ba. Sai almajiri za ka cuta.
To fa jama'a, ya kuke kallon wannan martani?
Sai almajiri za ka cuta.
Sannan kuma shin kuna ganin allegation ɗin da shi ɗan Bellon ya faɗa dangane da shi Balalau ɗin haka yake? Menene ra'ayinku dangane da wannan dambarwar? Ajiye mana a comment section.
Kwanan gida uwarsa ta je ta yi ta same shi, shi yasa kaga ya fito yake irin waɗannan abubuwan, yake biyarin da wai magana wai Najeriya ko kuma wai Kano State.
Allah a gyara kalamai.
Saboda haka za mu fito da uba kuma za mu fito da reference. Tabbas wancan uban da yake biyarin da shi na Galadanci ba babansa ba ne. Daga tafiya aiki ta sha'awar wani ta tafi kwanan gida aka same shi, tunda bai yadda ba ya fito ya kalubalanta. Kuma muna ba da shawara, idan kuma da wanda yake ganin ƙarya ne, ya fito da ƙaninsa, kowa ko mace ko namiji, wanda suka yi kama ɗaya da shi. Kuma muna gaya wa lalle a je iyayensa, ƴan uwa da ake burbura su, a je a yi gwajin NDA a kansa. Saboda
Malam a falfala, malam a falfala da mugun gudu. Na ji kana live a gidan waye sunan shi, kana cewa ai ɗan Bello ma bai da uba, kaza kaza, ya mutuwa ya ƙi mutuwa. Ashe kanka yana kawo ta haka, ya aka ka gano wannan abin? Kaga mu da yake gabaki ɗaya mu 'yan sunna ne ma muna da iyaye, ba mu gano haka ba. Okay, shege shi ya san shege, ashe wanda ba ɗan sunna ba, ashe shi ne ya san wanda ba ɗan sunna ba. Habba, kanka yana kawo ta. Wallahi, kaga mu da yake gabaki ɗaya mu 'yan sunna ne muna da iyaye, ba mu gane ma cewa ɗan Bello ma bai da uba ba. Amma kenan maganar Bahaushe gaskiya ne da ya ce mai kuɗi shi ya san mai kuɗi, malami shi ya san malami, kuma shege shi ya san shege. Ok, ka ce an yi kwanan gida ne aka same shi. To kenan wanda aka yi kwanan gida aka sama, shi ne ya san wanda aka yi kwanan gida aka sama. Gaskiya kanka yana kawo ta mutumina. A ci gaba da ban kaɗo mana al'amarin ɗan Bello. Muna nan za mu ci gaba da bibiya. Eh, next level ɗinka kai ma muna nan za mu bibiya. Ba za mu ɗaga kafa ba. Eh mana. Ai, ka san shegun yawa ne da su. Akwai shegun China, akwai shegun Dubai. Gaskiya ne. To ya ake ciki? Mutumina, ka san an ce idan kana son ka gane mutum wane ne, sai ya buɗe baki ya fara magana sannan za ka gane wane shi. Gaskiya ne. Amma fa shegun nan suna da yawa, saboda na ji ka ce ɗan Bello baya kama da kowa a gidansu. Kenan idan mutum baya kama da 'yan gidansu shi shege ne. Lallai a ƙasar nan akwai shegu da yawa. Wai, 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 wai. Wasu sun gudu Dubai, wasu kuma suna nan. Shegun yawa ne da su ashe. Gangan. To kai ɗan Bello kaji. Ɗan Bello kaji an ce kai baka da uba, baka da uba kuma gashi, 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 gashi. To kai dai kana China. Wanda kuma ya ba da labarin cewa baka da uba shi kuma yana Dubai. To ba mu gane ba. Shegun biyu ne ko kwaɗaya ne? Shegen China ne ko kuma shegen Dubai ɗin ne? A'a. To Allah ya sa mu dace dai. Malam Afalfala, gaskiya kana da ƙwaƙwalwa fa. Kana da ƙwaƙwalwa, sai yau na ƙara tabbatar da cewa watakan misalan da ɗan Bello yake faɗa sun tabbata a gare ka. Wataƙila kuɗaɗen da ɗan Bello ya yi ƙarya ya ce ana sata a Kano ana kaiwa ƙasashe a juya su, to wataƙila a cikin kuɗaɗen nan akwai inda ake kaiwa Dubai. Sai an jima.
$2.1 billion wanda Dasuki ya rarraba wa mutane don saboda zaɓe. Ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefitin wannan kuɗin ba. Daga cikin wanda suka yi benefitin wannan kuɗin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su ƙungiyar Izala a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu. In ƙarya muke yi ba su karɓi kuɗi ba, su kai mu kotu ko kuma za su yi proving kansu. Don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su ɗin shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi. To babban ayan tambayan shine, waɗannan kuɗaɗe da su Abdullahi Bala Lau suka karɓa, ina ya tafi? Suwa suka amfana? Addinin ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu da suke amfana da shi?
Su kansu ma tukunna ba su yarda da kansu ba. Kullum, kusan kullum suspecting juna suke yi. Mutane ƙwaya biyu ne ko uku ko huɗu suke gudanar da abubuwan izalan nan a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Su ne za su ce a yi, a yi, su za su ce a bari, a bari. In ya zo na zaluncin al'umma ne na karɓan kuɗi, su za su je su karɓa, kuma su yi abin da za su yi da wannan kuɗin ba tare da sanin al'umma ba. Sannan abin takaici, in aka zo taking decision da ya shafi al'umma, 'yan izala, wayannan mutanen kuma za su ci albasa da yawun mutane.
Da yawa daga cikin abin da ɗan Bello ke faɗa fa, akwai abin da ni zan yi rantsuwa da Qur'ani ya faru. Wani abin ni na san inda aka yi ma. Dan dai ba aiki na ba ne irin aikin da yake. Amma wallahi tallahi akwai abin da ya faɗa, ya taɓa ba da wani labari, ni ina wurin aka yi abu. Amma an fito an ce ƙarya yake. Ina fata an gane. Akwai abubuwan da ya faɗa mu mun san an yi wani lokaci, muna wani lokaci waɗansu mutane mu suna wurin. Kuma ka ci gaba da abin da kake, kar ka ji tsoron kowa, Allah na tare da kai. Irin su ɗan Bello duk suna da amfani. Su Jafar Jafar, su Dr. Bukar Bulama Bukarti, su Abba Hikima, wallahi duk muna buƙatar irin su. Allah ƙara musu albarka, ƙara mana irin su. Da waɗannan azzalumai in ba da irin waɗannan ba za su haɗa kai ne da a ta cutar talakawa. Amma waɗannan kullum suna ta tona musu asiri, ba dan ba sa son su bai dan suna ƙaunar su. Dan a ce maka abin da kake ba daidai ba ne ma son ka ake. Su je su yi munafurcin su a wani hotel a ɓoye, kaga su ɗan Bello su fito da shi. To shi sa ire-iren waɗannan karfafan su ake ba yakan su ba. Amma nan gaba kaɗan ku saurara, kafin a zo zaɓe za a ba malamai kuɗi, za su fito su ce su Ahmed Idris Yahudawa suke wa aiki da su Bulama Bukarti. Ka san da shi ake yaudaran ɗan Najeriya, a ce Yahudawa ne, kuma su ne Yahudawa ba. Da duk wanda ya take gaskiya da sani shine bai hude. Haka Ibn Taymiyyah ya ce. Ibn Taymiyyah ya ce ghayr maghdubi alaihim waladdallin.
Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan. To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu. Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Malam Bala Lau ya ci kuɗi bai gina makaranta ba. So shi yana ɗan izala ne ɓangaren Kaduna. Yanzu abin da ya kamata a yi next shine a binciko mana 'yan izala na ɓangaren Jos, sai a binciko mana 'yan ɗarika su kuma a kaman da gidan Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan. Daga nan kuma sai a tafi 'yan Shi'a, Sheikh Ibrahim Zakzaki. In an gama dai da sauran ƙungiyoyin, da Allah duka ku gama binciko mana duka abubuwan da suka yi na badakala da sauransu, sai a nuno mana. Wannan abu yayi kyau. Kaga idan kuka gama zakulo su gaba ɗaya muka gane dukkansu ba su da mutunci, mutuncin nasu ya zube. Ku da kuke can ƙasan Amerika da wanda suke China da waye da kuke binciko wannan abun, don kutuma durin uwarku za ku dawo Najeriya ku koyar da mu addini. Saboda abin da kuke buƙata shine ya zama duk Najeriya ba ma ganin mutuncin wani malami. Yawwa, saboda malaman izalan an gama zagin su na ɗarikan na shi'an, babu wani mutum da yake da mutunci a idonmu yanzu wanda mutuncin ya rage. Iya ƙoƙarin da kuke matuƙari shine ku binciko mana laifukan su, mu daina ganin alkhairin su, ya zama duk lokacin da muka gansu sharri muke gani, ya zama ko Kur'ani suke karanta mana ku sa mana shakku a ranmu, mu ji cewa ba da gaske suke yi ba, mu samu kokonto cikin addini. Wannan ita ce burinku. To da Allah muna nan muna jira a ci gaba da binciko mana aibin malamanmu ana kawo mana har mu ji cewa addinin namu ma ƙarya ce, abin da suke gaya mana ba daidai ba ne. Daga lokacin ku kuma sai ka dawo daga China dan mai cin uwarka, sai ka dawo Najeriya ka koya mana addini, kai kuma mu ji mun gamsu da kai. Wannan ɗan Bellon na daɗe ban ga cikakken ɗan akuya mu kazibi ainihin annamimin mutum irin wannan ɗan Bello ba. Kana following ɗina, ina following ɗinka, ubanka ya ci gutsun uwarsa. Kai a rayuwarka ta duniya baka taɓa ganin alkhairi na wani a Najeriya ba. Abin da aka sani shine duk posting ɗinka da za a gani shine sharri ne. Wani ya yi kaza, wane ya saci kaza, wane ya yi kaza, ya gina, ya sai hotel a America, ya siya a Saudiya, ai wane kaza, gwamna kaza ya ƙi kaza. Kai dai a duniya baka taɓa ganin wani ɗan adam a Najeriya arewa da ya wata alkhairi ba. Abin da ka sani shine sharri. Kullun idanka akan sharri yake. Haba da Allah, haba jama'a. Malaman addinin da ake ce musu magada annabawa yanzu su ne babban burinku a duniya, ku zubar musu mutunci, mu daina ganin su da kima ko mutunci.
Malaman nan da alkhairinsu a cikinmu da sharrinsu wanne ya fi yawa? Alkhairinsu ya rinja sharrinsu, ba za su ci wata daraja mu rufa musu asiri matsayinsu na malamai. Dama mun san dukkansu ba a ma'asumai ba ne, za su iya daidai su yi ba daidai ba. Amma da ni da kai mun sani alkhairin ya fi sharri yawa. Ba za mu iya ɓoye sharrin malaman nan mu faɗi alkhairinsu ba ko don ci gaban addininmu. Su Kiristoci da a kowace jiha billahi lazi ana ware musu wani kuɗin da ake ba su na gina coci, ko sun gina ko ba su gina ba, har yanzu baka samu daman binciko nasu ba. Kai babban burin ka ɗan Bello kullun ya za a yi ka ɗauko aibin wani mutum da yake da mutunci ka nuna wa duniya cewa ba komai ba ne, shi azzalumi ne bai da mutunci. Iya damuwarka ya za a yi a gane cewa a arewa, dan Allah jama'a waye ba mu zaga ba? Ka zagi sarakuna, ka zagi 'yan siyasa, yanzu ka dawo kan malamai. Babu wanda yake da mutunci ko kima, babu wanda yake yin daidai. Kuma ku kun tattara kuna ƙasar waje dai ku kafa live wai ku kuna sharhi, ku ne masu gaskiya. Dan me cin uwarku gaba ɗayan ku da wanda kuke Dubai kuke waye kuke sharhi kuke zagi mutane, dan durin uwarku. Duk uban da ka gan shi a raye yanzu babu uban da aka tsananta bincike akan shi zai sha, ko waye ko waye. Duk uban da ka gan shi yanzu in aka tsananta bincike akan shi wallahi ba zai sha ba. Wata irin abu ne wannan? To dan durin uwarku mun kulla da ku. An ce kuna wannan abin da kun buɗe kuna jam'iyyar matasa, so kuke ku ɓata kowa, ku yan jam'iyyar mata, to sai kun ci da uban da ya kirkiri jam'iyyar kutuma durin uwarsa, da ku sai kun ci gutsun uwarku, da jam'iyyar da duk uban da ke ciki kaf sai mun ci durin uwarku. Mu je zubawa. Ba mu ce muku malaman addini ma'asumai ne su ba sa laifi ba. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko babu komai uba ne, kuma kakanmu ne, kuma malamin addini ne, amma ɗan adam ne kamar ni, kamar kai, kamar ke, zai iya daidai zai iya ba daidai ba. Amma abin da ya bayyana mana a zahiri akan shi shine alkhairinsa. Balalau uba ne, jagora ne, zai iya daidai zai iya ba daidai ba. Abin da ya bayyana mana a zahiri shine alkhairinsa ya fi sharrinsa yawa. Sheikh Sani Yahaya Jingir malami ne, ubanmu ne, kakanmu ne, zai iya kuskure zai iya daidai. Abin da ya bayyana mana shine alkhairinsa ya rinja sharrinsa yawa. Sheikh Ibrahim Alzakzaky malamin addini ne, ubanmu ne, kakanmu ne. Abin da ya bayyana mana shine alkhairin ya rinja sharrin a yawa. Haka duk wani malamin addini abin da muka ɗauka. Ba mu ce muku ba sa laifi ba, za su iya daidai za su iya ba daidai ba. Amma jama'a ina mai rantse muku da Allahn da na yi wa azumi, idan muka bari muka rusa wa'annan malaman muka zubar musu mutunci, al'umma suna cikin masifa. Ba ma ganin darajar sarakunan mu a Najeriya na gargajiya gaba ɗaya. Sarkin musulmi da ke amsa sunan sarkin musulunci ba ma mutunta shi. Ba wani ɗan siyasa da kan shugaban ƙasa zuwa kansila wanda muke ganin mutuncinsa. Ba wani dattijo a arewa da muke ganin shi da mutunci ko daraja zai iya fitowa ya gaya mana muji. Iya abin da ya rage mana wa'annan malaman addinin musuluncin da muke da su na kowane haƙida. Idan yau kana murna ɗan izalan Jos ne kai, an ban kaɗo sirrin ɗan izalan Kaduna, gobe za a binciko naka. Haka idan kana murna wannan abin da ɗan Bello ya daidai ne ya binciko sirrin ɗan izalan Kaduna a matsayinka na ɗan ɗarika, gobe zai binciko naka. Haka ɗan Shi'a. Wannan ba abun farin ciki ba ne. Ku tsaya ku sa nazari, ku cire son zuciya, ku cire haƙida da ɓangaranci. Ɗan Bello bai taɓa kawo mana wani sharrin ɗan kudu ya fito mana shi ƙarara ba. Duk mutanen da ɗan Bello ke cin mutuncinsu yake ƙoƙarin tozarta su ko kwaye musu zani a kasuwa, mutanenmu ne, jagororinmu ne na arewacin Najeriya. Ɗan Bello bai taɓa mana wani bidiyo ya ce yau ga wani yayi abin ayaba a tafa masa ba, iya abin da yake gallo kullun sharri. Wani irin mutum ne kai da baka ganin alkhairin ɗan adam sai sharrinsa? Wani irin mutum ne kai da baka iya ɗauko alkhairin mutum sai sharri? Kai gaba ɗaya alkhairin ɗan adam a duniya baka san shi ba sai sharri. Wallahi ku ji tsoron wayannan mutanen, wallahi ba masoyanku ba ne. In cikakkun masoyanku ne su dawo arewan su zauna a yi gwagwarmayar da su mana. Duk fa wayannan mutanen da ke kafa live a TikTok ko Facebook su zo suna muku sharhi akan rayuwarku, babu wanda yake ƙasar nan a zaune, amma su za su gyara muku ƙasa kuma su sun gudu. To hakikanin abin da ya zo mana shine wannan abubuwan da ake ɓallowa na a ci mutuncin malamai, an gaya mana ana yi ne saboda jam'iyyar matasa. An ce idan ba a rusa malaman ƙasan nan ba, babu yadda za a yi a samu abin da ake so a wannan jam'iyyar. Tunda ba ma ganin mutuncin sarakunanmu da 'yan siyasanmu, abin da ya rage mana malamai, to bari su rusa malaman. In zaɓe ya zo a ce jam'iyyar matasa su kaɗai ne na gari, to za ku ci kutumar durin uwarku.
Da uban da ya kirkiri jam'iyyar matasan, da ku waɗanda kuke ƙasar waje masu mata sharhi, ku ne jagororin ta, kuna kaf sai mun ci durin uwar ku downward gaba ɗaya. Saboda mu addinin mu yafi mana komai, mun fi ganin darajar malaman mu akan kowane tsinanne. Duk kuran da in za a ɗauki budget ɗin Najeriya a bawa malaman ƙasar nan, sun cancanci a ba su. In za a ɗauki budget ɗin Najeriya a bawa malamai, idan ku 'ya'yan sunna ne, 'yan halak ne ku, kun san darajar addinin ku, kamata ya ku yi farin ciki saboda malaman ku za su zama ba matalauta ba. Amma abin da kuka sani na zahiri shine kullum kuna son ganin malaman ku a kaskance. Allah ya sa mu dace.
Magana ake ta uban daba mai account 37. To fa ku gyara zama, ga wani update ma ya ƙara ɓallowa. Bayan sabon update da ɗan Bello ya sakar mana na kuɗaɗen makarantu da uban daba ya taushe da shi da sakatarensa kimanin naira miliyan 136, kana da miliyan 7 da kuma miliyan 10 a kashi na uku. Babu building construction, ko da block ɗaya ba a saya ba, an cinye wannan kuɗi. Ashe an daɗe ana zaluntar al'umma da sunan malinta da rigar addinin musulunci. Yanzu kuma ga maganar kuɗaɗe da Dasuki ya ware $2.5 billion domin a rabawa al'umma. Ƙungiyar Izala ta karɓi wani kaso daga ciki. Uban daba, ina kuɗaɗen al'umma suke? Da kai da sakatarenka da sauran waɗanda kuke babakere, har ta kai ga an kama ku an kai ku ga EFCC, an yi belin ku, ga hujjoji suna ta bayyana, kuma an ce idan ƙarya ne ku kai kotu ko ku fito ku yi proving. Me ya hana ku yi? Yanzu me za ku gaya wa al'umma dangane da wannan asirin ku da yake ta tonuwa da wannan abin kunya da kuka shuka da sunan addinin musulunci? Wai kun san abin da yake ƙara bani mamaki? Ba ƙananan shashashai ba ne masu toshasshiyar basira da har yanzu suke bin mutanen nan da tunanin wai jagororinsu ne ko kuma malamai ne waɗanda za su ɗora su akan hanyar Allah. Mutumin da yake jari sunna, yana sunna business da addininka, wai har shi ka ɗauka a matsayin wanda zai ɗora ka akan tafarkin musulunci. Abu na gaba da nake son ƙara ganewa ko in wayar da al'umma shine, mutanen da kaji suna cewa wai ana cin mutuncin malamai ko kuma ana tona asirinsu, ai in ka rufe asirin mutum Allah zai rufe naka. Yanzu ne kuka san da haka? Dukkanin malaman Izala da suka yi suna a yau aka san su, to da cin mutuncin al'umma suka ɗaga rayuwarsu kuma suka samu suna, suka bunƙasa, duniya ta san su. Da cin mutunci da zagin bayan Allah, alhakin bayan Allah ne ya faɗa musu. Kaskanci yake samun su a yanzu bayan sun nemi duniyar sun samu a cikin rigar addini. Saboda haka ashe idan mun ci mutuncin malamai ko mun tona asirinsu na Izala, amma ba na addini ba, ba malaman addini ba na Izala, dan mun ci mutuncinsu, mun tozarta su ko mun faɗi asirinsu, ashe koyi muka yi da malaman Izala abin sunna, ashe sunna muka yi kenan.
$2.1 billion wanda Dasuki ya rarraba wa mutane don saboda zaɓe. Ai ba mutum ɗaya ne ko biyu ne suka yi benefitin wannan kuɗin ba. Daga cikin wanda suka yi benefitin wannan kuɗin, kamar yadda Desert Herald ta rubuta, har da su ƙungiyar Izala a ƙarƙashin Abdullahi Bala Lau. Mun faɗi wannan kuma mun yi challenging ɗinsu. In ƙarya muke yi ba su karɓi kuɗi ba, su kai mu kotu ko kuma su yi proving kansu. Don abu ne ma kusan muna da evidences da yawa. In fact, har wanda suka ɗauki belin Abdullahi Bala Lau da Kabiru Gombe a wajen EFCC, mun san suwa suka karɓi belin su. Kuma a dalilin wannan kuɗin da aka ba su din shine aka yasa aka kai su gaban EFCC. Sun rubuta statement, sun tabbatar cewa sun karɓi kuɗi. To babban ayan tambaya shine, waɗannan kuɗaɗe da su Abdullahi Bala Lau suka karɓa, ina ya tafi? Suwa suka amfana? Addini ya amfana da shi ko kuma sun saka a jikinsu da suke amfana da shi? Su kansu ma tukuna ba su yarda da kansu ba.
Har yanzu dai muna ƙara kiran uban daba mai account 37 ya zo yi wa al'umma bayani, wai ina waɗannan kuɗaɗen suka shiga? Shin ƙungiyar Izala aka yi wa aiki ko addini aka yi wa aiki ko kuma al'ummar Najeriya? Ashe ba gwamnoni da 'yan siyasa kaɗai da ake zagi ne suka daɗe suna sata a hukumance ba. Kaga masu hannu a cikin gwamnati, shi yasa suka yi ruwa suka yi tsaki suke ta goya wa azzalumai baya. To dukkanin wani ɗan Najeriya da yake da haƙƙi a cikin wannan aka danne aka cinye, hatta mu ba mu yafe ba.
Sanda muka bayyana cewa malaman addini na cikin gwamnati tsamo-tsamo ana ci da su, wasu cewa suka yi ƙarya ne, cin mutuncin malamai kawai ake. To bari in nuna muku wani abu da na ƙwaƙulo ni da jaridar Wikki Times. Kun san ko wane ne wannan? Yau kun gane shi? Malam kenan. To malam da ya an binciko BVN ɗan shi na da sama da account 30 da wani abu. Sai kuma wannan ƙungiyar sunanta Jibwis. Bari ku ga me take yi tare da gwamnati. Ranar 19 ga watan Disamba gwamnatin tarayya ta tura wa M&A Integrated Services, waɗanda Jibwis ta haɗa kai da su, kuɗaɗe zunzurutu har naira miliyan 136. Ko kun san kuɗin na menene? Na gina blok ɗaya ne na ajujuwa a Central Primary School Izala da ke Kaduna, da Central Primary School Izala a Jos, da ma wasu a Borno.
Kuɗin sun fita ne daga asusun gwamnati kuma sun shiga asusun abokan Jibwis, saboda ga payment number ɗin nan 100101695636, ga kuma payer code 0517003001. To tambayar anan ita ce, an gina ajujuwan? Ga hoton da muka samu a halin yanzu, yau shekaru 2 kenan. Gini ya kai gini, aiki ya sha aiki, miliyan 136 kenan. Saboda haka me wannan ya nuna? Malaman addini da ya kamata su tsawatarwa da 'yan siyasa da shugabanni yanzu suna karɓar kuɗaɗe daga hannun gwamnati. Kuma ko ta yaya za a yi a lokacin da su gwamnatin suka abubuwa na kamar zalunci da keta hakkin bil'adama da sata da kisa, ya za a tsawatar musu su da suke ba su kuɗi? Abu na biyu shine babu marabar da yawa daga cikin malaman nan da 'yan siyasa. Kamar yadda Murtala Garo ya yi amfani da wasu kamfanoni ya sai da man ƙarya, haka Jibusi ita ma take amfani da wasu kamfanoni take gina ajujuwan ƙarya. To, kuna gani wannan sau ɗaya ne ya faru? A ran 26 ga watan Janairun 2023 ne gwamnatin tarayya ta ƙara tura wasu naira miliyan 7 ɗin domin gina waɗannan dai.
Magana daga bakin Malam Isa Ali Pantami.
Duk wanda ka ga ɗabi'arsa zagin malamin addini ne, ka yi ƙoƙari don ka ƙara ilimi. In ka je anguwarsu ka duba yayi babansa yake. In ka duba kamala za ka samu babansa bai kai kashi 1 cikin 100 mai karantar da addinin da yake zagi ba. In ka ɗauki karatun addini sai ka ga malamin duk zuriyarsu zai iya karantar da su har su koma zuwa ga Allah ba su gama ba. In ka ɗauki karatun zamani, duk gidansu babu wanda ya yi abun kirki ko a digiri, balle masters, balle PhD. To malamin addini an ce Dr. Ibrahim ya yi karatu, kuma in ka gan shi wayayye ne, to sai ya ga me yasa ba zai tsole wa Ibrahim Sa'ada ido ba, Dr. Ibrahim Sa'ada ba zai tsole masa ido ba, misali ne. Kuma in an ce daraja ne, shi wanda yake zagi malamin sai mutum 100 sun gaishe shi a cikin taro gabanin a gaida babansa. To mafiya yawa ƙiyayya ce da hassada, yaya aka yi wane fi babana? In ku ya musu ka ce to ya ɗauko babansa ya zo wajen malamin a gwada su a gaban jama'a ga waye fi wani, a gwada kamalarsu, a gwada ilimin addininsu, a kwatanta ilimin zamaninsu, a duba wayewansu, a duba mutuncinsu a society, jama'ar da suke kowane taro su yi hukunci, sai kaga ba wanda ya san babansa yana wurin. To wannan ita ce hassadar. Ai irin ta aka yi wa fiyayyen halitta. Yahudu a cikinsu ba babansu aka ba wa annabin ƙarshen zamani ba, sai suka buɗe hassada da shi. To wannan sunna ce ta mutanen banza, ƙin masu addini. Amma in ba haka ba, duk cikin society masu karantar da addini ni a wurina sun fi kowa aiki. Yau idan muna aikin gwamnati, in kai ritaya kana da fansho, ana ba da gratuity, ana ba wa civil servant, ana ba wa malamin jami'a, malamin sakandare ma yana da shi. Kusan kowa a society biyansa ake yi, amma limamin anguwarku ba mai biyansa. Yau idan ya rasu ba wanda zai ba iyalansa fansho ko gratuity. Wani a gidan haya yake. Akwai malaman addinin da zuciyarsu yanzu sai an sa roba suke iya jan iska. Duba rasuwar da Sheikh Sa'idu Hassan Jingir yayi, shekara nawa yana fama da ciwon zuciya. Yau ya rasu ya bar mata huɗu da ya kada, in ba abokanansa masu addini da masu damuwa ya kula da su? Inda wani babban ma'aikacin gwamnati ne da za ga to yanzu gaba ɗaya da salarin sa yake da biya. Famanan sakatare fa yayi ritaya, in akwai famsa ga ya haƙuri, na sa akwai su a nan baya. Idan fa yayi ritaya da albashinsa yake tafiya, duk abin da ake bashi yana ofis, a retirement ma zai tafi da kuɗinsa 100% cip cip. Amma malami har ya koma zuwa ga Allah bai ma da albashin kirki, in ma yana da shi balle ya yi ritaya kuma a bashi, balle ya rasu a kula da bayansa. Kuma a haka wai su suka tsole mana ido. A duk society, duk zaluncin da ake yi da kama karya, wai malami shine ya dame ka. Wai
Da wannan nake kiran 'yan uwana musulmai, mu kiyaye zagin malaman addinin musulunci, mu kiyaye aibata su, sannan mu dinga duba zuwa ga ɗimbin alkhairinsu, mu dinga kau da kai zuwa ga sharrinsu. Wayannan malaman ba ma'asumai ba ne, ba wai ba sa laifi ba, 'yan adam ne kamar mu, wanda Allah ya zaɓe su a cikinmu, ya ba su ilimin addini don su koyar da mu da 'ya'yanmu da iyayenmu. Mu daina nemo aibi ko sharrin malaman nan, mu dinga duba zuwa ga alkhairinsu ya fi.